Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda, kashi na 38, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Mami bata taɓa zaton Kanal zai ji da yaran kamar yadda yake ji da su ba. In ba fita mai nisa zai yi ba, to da su zai fita, in ko yana gida suna maƙale da shi suna masa shirme. Abinci ma tare yake ci da su har ransa yake son yaran, wanda ya kasa ɓoye hakan. Duk bayan sallar asuba shi ne ke musu ƙarin karatun Alƙur'ani. Tun da suka zo gidan bai taɓa ce masu su tashi su yi sallah ba, sai dai idan bacci suke. Da lokaci ya yi za su yi alwala su tafi masallaci tare da shi. A tare yake kwana da jikokin nasa a bedroom ɗinsa. Tsakaninsu da Mami sai dai ta yi musu wanka ta shirya su, a haka har hutunsu ya kusa ƙarewa. Shopping ba na wasa ba Kanal ya yi musu, ana gobe za su koma makaranta ya umarci direba da ya mai da su gida. Suka ce ina sai dai shi ya mai da su da kansu. Duk yadda Kanal ya yi convincing ɗinsu direba ya kai su, ƙin amincewa suka yi. Hakan ya sa ya shirya ya ɗau mukullin motarsa. Mami da Ilham suka kai kayan boys ɗin cikin mota suna yin kissing ɗin Mami suka ce, "Za mu yi missing ɗinki, grandma." Murmushi ta ta ce, "Ni ma na yi missing ɗinku." Daga haka suka buɗe front seat za su shiga. Ilham ta ce, "Oh, ni ce ba ku yi missing ɗina ba ko?" Dariya suka yi. Arshad ya ce, "To shi kenan, matso mana." Ilham ta ƙarasa kusa da su ita ma suka yi pecking ɗinta. Suka ce, "Ke ma mun yi missing ɗinki, antinmu." Ta ce, "To ya yi kyau." Kanal ya buɗe driver seat ya shiga. Mami ta zagaya ta ce, "Baka tambaye mu address ɗin ba." Ta gefen ido ya kalle ta ya ce, "Da yake ke kika sayi filin a gun kika gina gidan ko?" ‘Yar dariya ta yi ta ce, "A'a, ban san an haɗa da haka ba ai." Ta tada motar ya su Arshad suka dinga ɗaga Mami da Ilham hannu har motar ta bar gidan. Ashraf ya ce, "Kaka, za mu dawo fa wani hutun." Arshad ya ce, "Eh mana, za mu dawo saboda mu mun fi son nan." Kanal ya ce, "To wannan ya rage ruwan babanku idan ya bar ku." Suka yi shiru. Ashraf ya ce, "To ai dole ma za mu takura masa ya bar mu insha Allahu." Murmushi Kanal ya ce, "To amma shekarunku nawa haka?" Arshad ya ce, "Shekarunmu 8, shi kuma wannan 7 ne shekarunsa." Ya ƙarasa yana nuna Ashraf. Naushi Ashraf ya kai masa ya haɗe rai ya ce, "Ta ya ka girme ni bayan mu 'yan biyu ne?" Lallaɓa su Kanal ya suka haƙura har da ya isa gidan Abu Turab. Ashraf ya ce, "Gaskiya ne, ka san gidan namu ashe." Kanal ya kalle shi ya ce, "Ai ɗana ne baban naku." Arshad ya ce, "Amma kuma ai ba mu taɓa gani ka zo wajen shi ba." Ashraf ya ce, "Saboda kana fushi da shi ko?" Murmushi kawai Kanal ya ce, "Saboda ya yi min ƙarya." Ashraf ya ce, "No, mu babanmu baya yin ƙarya." Buɗe motar Kanal ya fita har lokacin murmushi yake. Su ma suka fito, ya fiddo musu da tsarabarsu. Tuni mai gadin gidan ya ƙaraso yana gaishe shi. Ya amsa ya miƙa masa babban leda hannunsa ya ce, "Ka shiga da su." Arshad ya ce, "Ba za ka taho ba ne?" Da damuwa Ashraf ya ce, "To saboda me?" Ya ce, "Kawai dai ba na son na shiga ne." Arshad har ya ɓata fuska zai yi kuka ya koma cikin motar ya ce, "Ni ma ba zan shiga ba. Kawai ka mai da mu. Ashraf, kai ma ka shigo." Ashraf ya shiga motar shi ma. Dariya yaran suka bashi. Ya dake ya ce, "Ok, ku yi haƙuri, ku fito ku kira min abban naku. Ina jiransa a nan." Ashraf na nuna masa seven fingers ya ce, "Shekaranmu 7 ba kawai." Dariya Kanal ya ce, "Menene hakan za ka mana?" Ashar ya ce, "Gaskiya dai sai dai mu tafi tare in ba haka ba, saboda muna so ka ga babanmu." Kanal dai rungume da hannu yayi yana kallon su. Can ya ciro mukullin mota ya karɓi leda hannun mai gadin ya nufi gate ɗin. Yaran suka fito da sauri suka bi bayansa ya rufe mota. Suka fara shiga falon sannan shi ma ya shiga. Daidai saukowar Abu Turab ƙasa, tsaye yana kallon abban nasa, ya kasa ƙarasowa cikin falon. Yaran suka tafi da gudu suka rungume shi. Da Larabci suke gaya masa sun dawo. Murmushi ya ƙirƙira ya ce, "Ai na gan shi." Daga haka suka riƙe hannunsa suka dawo falon gaba ɗaya. Arshad ya ce, "Abba, ga babanmu."
Wai fushi yake yi da kai. Ya ce wai ka mai ƙarya. Abu Turab ya yi tsuru-tsuru yana kallon su. Can ya kalli abbansa da ya kasa ɓoye murmushinsa. Ya zauna kansa a ƙasa ya ce, "Ina kwana, Abba?" Kanal ya ce, "Alhamdulillah." Arshad ya ce, "Ai muna son babanmu." Murmushi ya yana gyaɗa kai, can ya miƙe ya ce, "Bari in kira ta, Abba." Daga haka ya wuce sama. Ashraf ya tafi firij ya ɗauko ma kakan nasa ruwa. Kanal ya karɓa yana murmushi ya manna masa kiss a goshi ya ce, "Thank you, my boy. Ba ku je kun gaida mom ɗin taku ba." Ashraf ya ce, "Za ka wuce idan muka je upstairs." Kwance Abu Turab ya tadda Nur ya yi tsaye a bakin gadon yana kallon ta. Can ya zauna ya kai hannu fuskarta a hankali ya ce, "My wife." Buɗe ido ta yi ta ce, ya ce, "'Ya'yanki sun dawo, ki daure ki zo ku gaisa da Abbana." Ta miƙe zaune ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Eh mana." Hijab ta ɗauka suka fita a tare. Nesa da Kanal Nur ta durƙusa ta gaishe shi, ya amsa yana tambayar ta gida. Su Arshad suka tafi suka rungume ta suna cewa, "Umma, mun dawo, Grandpa yana son mu sosai da sosai." Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba. Kanal ya miƙe yana kallon yaran ya ce, "To yanzu ai za ku iya bari na na tafi ko?" Suka koma gunsa suka ce, "Eh, yanzu za ka iya tafiya, sai wani hutun idan mun dawo." 10,000 ya ciro a aljihunsa ya damƙa musu 5,000 5,000. Da farko ƙin karɓa suka yi har sai da Abu Turab ya ce su karɓa. Sannan Kanal ya bar falon bayan Nur ta yi masa Allah ya kiyaye hanya. 'Yan biyun kuma na ɗaga masa hannu. Abu Turab ya bi bayan abban nasa. Arshad ya ɗago kan Nur ya ce, "Umma, ba ki da lafiya ne?" Ta yi murmushi ta ce, "Me isa ka tambaya?" Ashraf ya ce, "Kawai dai mun ganki kamar ba ki da lafiya ne." Ta ce, "Ai yanzu na ji sauƙi." Miƙewa ta yi ta wuce sama da boys ɗin nata. Da daddare Nur na kwance Abu Turab ya shigo ɗakin bayan ya samu su Arshad sun yi bacci, don tun dawowarsu suke ba shi labarin irin hutun da suka yi da abubuwan da abbansu ya yi musu da wajajen da ya kai su suka huta. Ya yaye mayafin da ta rufe da shi ya ce, "Tun da ba ki son allura, ga magunguna nan na siyo miki." Ta ce, "Ni na ce maka ba na son komai, kawai zan samu sauƙi." Ya ce, "Kin ga fa, zan kira mom in haɗa ki da ita. Kina ba ki da lafiya tun shekaran jiya kin ƙi yarda ki sha magani." Kallonsa ta yi ta ce, "To na ce maka ni zan samu sauƙi." Ya kamo hannunta ya ce, "But ni na baki. Ni ko da yaushe idan baki da lafiya ni nake baki magani. To ki gaya min meye matsalar yanzu?" Miƙewa zaune ta yi ta ce, "Matsalata shi ne ba za ka sake zubar min da ciki ba." Daga haka ta sauka daga kan gadon ta nufi ƙofa. Ya bi ta da kallon mamaki har ta fita. Lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi ya kuma jin kunya ba kaɗan ba. Dafe kansa ya na kusan minti 5 can ya ɗago ya miƙe ya fita daga ɗakin. Wani bedroom daban ya same ta, duk ya kasa barin su haɗa ido ya zauna ya ce, "I'm sorry, Nur. Amma ba laifina ba ne." Ta ce, "Ai ni laifina ne." Ya girgiza kai ya ce, "No baby, ina da reason ne na yin hakan." Bata ko kalle shi ba ta ce, ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah." Ta ce, "Na yi, amma ni ba za ka sake zubar min da ciki ba." Ya ce, "Ya kamata ki fahimce ni, ba kuma da son raina zan yi hakan ba." Ta ce, "To sai dai ka kashe mu baki ɗaya." Ya rasa abin da zai ce mata ya yi, can ya miƙe ya fita daga ɗakin. Washegari da safe shi ma yaran nasa suna wanka ya shirya su cikin yunifom ɗinsu, ya haɗa musu shayi da bread da butter. Suna gamawa ya ɗau makullin mota zai ajiye su a school. Arshad ya ce, "Abba, ai ba mu ga Mommy ba." Ya shafa kansa ya ce, "Tana bacci ne." Ashraf ya ce, "To za mu je mu ganta tana baccin." Sake su yayi ya ce, "To shi kenan." Duk suka shiga bedroom ɗinta tana kwance idonta biyu suka ƙarasa kan gadon. Duk suka gaishe ta. Ta ce, "Yaya kuke?" Arshad ya ce, "Muna lafiya. Abba ya ce mana bacci kike." Ta gyaɗa kai ta ce, "Yanzu na tashi." Daga haka ta ce su tafi kar su yi latti. Suka ɗaga mata hannu suka bar ɗakin. Ko da Abu Turab ya dawo daga kai su makaranta, Nur na ɗaki har lokacin. Sai da ya gama shirin fita aiki sannan ya shiga ɗakin. Ta yi kamar bacci take, hakan ya sa ya yi wucewarsa kawai.
Abu Turab yana ofis ranar, Hajiya Mariya ta kirawo shi, bayan sun gaisa ta ce, "Idan ka tashi a ofis ka biyo ta gidanta." Murmushi ya yi bayan ya ajiye wayar don ya san sauran, ai kam yana zuwa gidan da yamma, abin da ya zarga ne ya faru. Ya jira ta gama faɗanta sannan ya ce, "Amma mom, kin san fa yadda muka yi da Abba da Yakumbo." Ta ce, "Aikin banza, ka fi tsoron su kenan a kan Ubangijinka kenan, to ka tashi ka bani waje, kuma saura na ji ka sake zubar mata da shi." Shiru ya bai ce komai ba, ya tashi ya tafi daga gidan. Laulayin da ya fi na da cikin su Arshad da Ashraf wahala Nur take yi, duk ta fita daga hayyacinta, ga shi kowane irin taimako zai bata na magani nunawa take ba ta so don ta ƙi yarda da shi. Hakan ya sa Hajiya Mariya ta sa wata ƙawarta likita ke zuwa gidan duba ta, tana ba ta magunguna yadda ya kamata. Ma ba yarda da shi ta yi ba. Abu Turab kan ya zama ɗan kallo, yaran biyu duk Hajiya Mariya ta maida su gunta. Ilham ce ta zauna da ita tana taimaka mata aikace da aikace-aikacen gida. Kafin watanni 4 Nur ta fara samun kanta, har lokacin ko paracetamol ba ta yarda ta sha idan Abu Turab ne ya ba ta. Sosai take kewan yaranta da abbanta. Don tun da Hajiya Mariya ta tafi da su, shi ma ya daina zuwa. Ana haka har watan haihuwarta ya tsaya. Ita fa har zuciyarta ba ta yarda Abu Turab ya amshi haihuwarta ba. Kuma ƙiri-ƙiri ta gaya masa, ya saki baki yana kallon ta can ya ce, "To saboda me?" Ta ce, "Haka kawai ka kashe min baby tun da ba so na kake ba." Bai ce komai ba don bai ji daɗin hakan da ta ce ba, har ta mance da zancen. Ya ce, "To na kashe baby ai nawa ne." Ba ta kalle shi ba ba tare da ta tanka mishi ba. Ranar da ta fara naƙuda azaba ya sa ta mance da abin da ta faɗa masa na cewa kar ya zo kusa da ita idan za ta haihu. Kuma a gida da taimakonsa ta haifi santaleliyar 'yarta mace a daren Friday. Babu abin da bebin nan ta mance na Nur, kamar ta yi kaki ne ta tofar saboda kamar da suka yi ya ɓaci, don har ta fi yayyunta maza kyau, ga hanci masha Allah, fara ce tas da ita. Farin cikin da Abu Turab ya yi a daren nan ba a magana, sai da ya kintsa su yana murmushi ya ce, "To ga shi har ke ce kike cewa kar in taimake ki, sai na ji baki ce a je asibiti ba." Kunya ya kama ta ta ɗauke kanta ta ce, "Ni ban ce haka ba." Rungume ta ya lumshe ido ya ce, "Gaskiya baby kina da dauriya sosai. Haka kika sha wahala kenan lokacin da za ki haifa su Arshak." Ta ce, "Ka tambaye su za su gaya maka." Ya ja hancinta ya ce, "Kin san carbon copy ɗinki ne a cikin shi, ya sa kika dage kika haife ta ko?" Murmushi kawai Nur ta yi tana kallon bebin nata da ke bacci. Ranar suna da bebin ya ci sunan Ummin Gombe wato Hajara. Tun ana gobe suna Anti Maryam ta zo gidan. Abin mamaki har da Yakumbo a zuwan suna. Su Arshak suka sa ta a gaba kamar yadda Hajiya Mariya ta ce masu. Ai fa ba ta jin kowane yare idan ban da Larabci a duniya. Nan suka dinga yi mata yaren Larabci tana ƙyalƙyala musu dariya. Kamar tana jin abin da suke cewa, nan kuwa ji take kamar an sa ta a aljanna jin yaren da jikokin nata suke mata fara. Sun sha fararen jallabiyarsu da hula, kaya ba na wasa ba Ummi ta taho da takwararta mai kyau. Ummar su Ahmad da yaranta mata gaba ɗaya suka zo sunan su ma. Aka yi suna na gani na faɗa aka watse lafiya. Kaya ba na wasa ba bebin ta samu. Sai bayan suna da sati ɗaya ne Kanal sai gashi ya zo ganin 'yar matar tashi mai kyau. 50,000 ya ajiye ma bebin da ake kira da Nurul Huda ita ma. Abu Turab ya ji daɗin zuwan abban nashi. Bayan suna da wata guda, abban Nur ya taho ganin matarsa shi ma. Little Nur na da wata 4, sai Arshak su kuma sun samu dogon hutu suka yi suna ta jiran jin inda abbansu zai ce za su tafi hutu. Nur na bedroom ɗinta tana shirya Little Nur. Abu Turab ya shigo ɗakin, zaunawa ya yi kusa da ita. Ya ce mata, "Ina tunanin inda yaran nan za su je hutu. Ina nufin wajen mominki ya kamata su je hutu." Ɗago kai ta yi tana kallon shi, ya buɗe ido ya ce, "Eh mana, ai ba wani matsala. Na ga yaran suna da wayo sosai, kuma ai Abba na gida." Bata ce komai ba ita dai yau.
Little Nur ɗinta take da ke masa dariya ya miƙe ya ce, "Sai ki haɗa musu kayansu." Daga haka ya fita daga ɗakin. Nur duk jikinta ya yi sanyi don ita kam tsoron mom ɗinta take yanzu. Ɗaki Abu Turab ya samu su Arshad suna haɗa bricks ɗinsu. Ya zauna duk suka dawo kusa da shi ya ce, "Za ku tafi gidan kakarku ne saboda a can za ku yi hutu." A tare suka ce, "Which?" Ya ce, "Your mom." Zaro ido Arshad ya ce, "Gaskiya ne, amma mom ɗin mominmu an ce mana ita fa ba ta son mu. Gaskiya ni dai ba zan iya zuwa ba." Ashraf ya ce, "Eh, ni ma gaskiya na tuna momi ta ce mana haka." Abu Turab ya ce, "No, ita ma mutum ce kamar mu." Arshad ya ce, "Amma momi fa ta gaya mana cewa ba ta da mutunci ko kaɗan kuma masifaffiya ce." Abu Turab ya ce, "Eh, saboda mominta tana fushi da ita ne shi yasa, kamar yadda ni ma daddy na yake fushi da ni lokacin da ya wuce." Arshad ya ce, "To gaskiya mu dai mun kasa gane wannan abu, ya aka yi duk iyayenku suke fushi da ku?" Abu Turab da ya ji tambayar har tsakar kanshi ya ce, "Ya kamata mu rufe wannan shafin saboda ba lokacin magana ba ne. Kuma kun san abubuwan da Musulunci ya hana mu da wanda kuma ya umarce mu da mu yi, don haka ya kamata ku kiyaye waɗannan ƙa'idojin lokacin da za ku je wajen kakar taku. Kamar wancan lokacin Nur ce take driving ɗin, sai dai gaba ɗaya hankalinta bai jikinta. Abu Turab kuma na zaune da yaran nasa guda uku a bayan mota. Baby Nur na kafaɗar shi, su kuma suna gefen shi. Arshad ne ya karya shirin da suke. Ya tambaye shi, "Kakarmu za ta ji daɗi kuwa idan ta gan mu?" Abu Turab ya ja hancinsa ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, za ta yi farin ciki sosai." Ashraf ya ce, "Kuma mu kaɗai za mu tafi?" Abu Turab ya shafa kansa ya ce, "Eh mana. Kuma ina so ku dinga yi mata biyayya sosai." Kai kawai suka gyaɗa masa. Suna isa gidan Nur ta yi fakin tana kallon Abu Turab. Ya sakar mata murmushi ya miƙa mata Baby Nur ya fita daga motar don ciro kayan yaran a bayan mota. Nur na kallon twins ɗinta ta ce, "Kar ku yi mata fa rashin ji don za ta iya zane ku, kuma ba ta son surutu da yawa ko kuma ku faɗi abin da ba a tambaye ku ba, kuma ku ce da kakanku ya dinga ƙara muku karatu." Duk suka ce, "Okay mom." ‘Yar ƙanwarsu mai kyau suka yi ma kiss suka sauka daga motar ta bi su da kallo tana murmushi. Mai gadi Abu Turab ya ba kayansu ya ce ya ƙarasa da su ciki. Suka rungume shi suka ce, "Mun yi missing, za mu yi missing ɗinka." Ya ce, "Ni ma na yi missing ɗinku." Daga haka ya miƙe suka bi bayan mai gadin. Comfort ce kaɗai a kwance a falon tana kallo. Suka tsaya suna kallon ta kamar yadda ita ma take kallon su. Arshad ya ce, "Good afternoon." Ta miƙe zaune har lokacin tana kallon su. Ashraf ya kalli ɗan uwansa ya ce, "Ya dai take mana wani irin kallo? Ko ina ji dai ba ta jin yaren Turanci." Daidai fitowar Raquel daga kicin tana cewa, "Gashi can, ki je ki ɗebi abinci, na gama." Kallon gun da Comfort take kallo ta yi, ta ga yaran a tsaye, sai ita ma ta tsaya tana kallon su. Arshad ya ƙarasa falon yana kallon ta a hankali ya ce, "Sorry please, ke ce kakarmu?" Raquel ta ce, "Jesus. Comfort, waɗannan fa 'ya'yan Samantha ne." Arshad ya kalli Ashraf ya ƙaraso ciki, shi ma murya a can ƙasa ya ce, "Maybe dai Baba bai kawo mu gidan da ya dace ba." Raquel ta ƙarasa da sauri ta rungumo su cikin mugun farin ciki ta ce, "Yes my boys, ni ce kakarku. Waye ya kawo ku nan?" Ashraf ya ce, "Our mom and dad mana, ita ta su suka kawo mu nan." Ta kalli ƙofa da sauri ta ce, "Suna ina?" Ya ce, "Ai sun tafi, sun kawo mu ne nan mu yi hutu." Rungume su ta kuma yi ta ce, "You are welcome my children. You are welcome." Daga haka ta ja su zuwa sama, baki har kunne tana cewa, "Ni ce kakarku mana. Ni na haifi mahaifiyarku." Ɗakinta ta shigar da su ta zaunar da su. Ta ce, "Bari na je na kawo muku wani abu." Tana fita ɗakin Arshad ya yi tagumi bayan mintoci ya ce, Ni fa ba na jin ina son nan wajen. Ashraf da ke ƙare ma ɗakin kallo ya ce, "Saboda me ka ce haka?" Shigowar Raquel, Arshad ya sa bai ce komai ba. Ta miƙa musu lemo a glass cup suka karɓa, ta zauna a gefensu. Ta washe baki ta ce, "Me kuke so a dafa muku?" Ashraf ya ce, "Noodles muke so." Ta kalli Arshad ta shafa kansa ta ce, "Kai fa?" Ya ce, "Ni ma shi nake so." A tare suka gyaɗa mata kai, ta miƙe ta kunna musu TV ta ce, "Bari na je na haɗo muku." Daga haka ta fita. Arshad ya ɗau remote ya maida channel ɗin zuwa na cartoon. Bayan minti 15 sai ga Raquel ta shigo musu da noodles, Comfort na biye da ita da wani plate ɗin, kowanne da ƙwai uku a kai. Ta ajiye musu a kan kafet tana kallon su ta ce, "Ga shi nan na gama muku." Saukowa ƙasa ta yi. Comfort na murmushi ta ce, "Welcome boys." Suka kalle ta suka ce, "Thank you." Raquel ta zauna ita ma tana kallon su cike da so har suka fara cin abincin. Ta ce, "Ya kamata na san sunayenku." Arshad ya ce, "Kaka, kin ga fa ba a son ana magana idan ana cin abinci, wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau." Ta zaro ido ta ce, "Eh, haka ne kam." Comfort ta zauna a gefen gado tana murmushi. Raquel ba ta kuma ce musu komai ba, sai tagumi da ta yi tana kallon su. Wai yanzu kyawawan yaran nan yaran Samantha ‘yarta ce. Ita ta haife su. Ta lumshe ido ta ce, "Thank you Lord Jesus saboda ka bani waɗannan ‘ya'yan kyawawa." Haka dai ta yi musu addu'a a cikin zuciyarta. Daga Arshad har Ashraf suka saki baki suna kallonta. Can Arshad ya zaro ido ya ce, "Me kike yi ne?" Ta buɗe ido da sauri ta ce, "Ina addu'a ne, ina muku addu'a ne." Ashraf ya ajiye fork ɗin hannunsa ya ce, "Gaskiya dai wannan ba mu saba gani ba." Za ta yi magana wayar ta yi ringing, ta miƙe da sauri ta ɗauka. Ta ga Sara ce ke kiranta, tana ɗagawa cike da farin ciki ta ce, "Sara, yau ga 'yan biyun Rebecca sun zo min hutu a gida." Daga ɗaya ɓangaren Sara ta ce, "Haba sister." Raquel ta ce, "Na gaya miki ga su nan yanzu ma haka, ki zo ki gan su." Sara ta ce, "To ga ni nan zuwa." Daga haka ta katse wayar ta fita ɗauko ma jikokin nata ruwa tana murmushi.
Ana gama kiran la'asar twins ɗin suka miƙe daga gun abincin. Raquel ta ce, "Ba ku cinye ba ai yarana." Arshad ya ce, "Mun ƙoshi." Comfort ta haɗe abincin waje ɗaya ta fita da su. Ashraf ya ce, "Za mu yi alwala." Daga sama har ƙasa take kallon su, can ta ce, "Mu ba ma yin wannan a nan." Arshad ya ce, "Ban fahimce ki ba." Ta miƙe tana zaro masa ido ta ce, "Ga cartoon nan ana yi, ku zauna ku yi kallon ku." Ashraf ya ce, "Ai lokacin sallah ne." Arshad ya nufi ƙofar da yake tunanin toilet ne, ta riƙo shi ta ce, "Kai, cikin sanyin nan za ka zuba wa kanka ruwan sanyi? Ba ka tsoron mura ya kama ka?" Ganin yadda yaran suka tsaya suna kallon ta, ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Ai shi kenan, bari na samo muku ruwan ɗumi, amma ni ba ni da buta a gidana." Ashraf ya ce, "To saboda me, ta yaya kike yin alwala?" Ta riƙe ƙugu ta ce, "Mu ba ma yin alwala kamar yadda kuke yi." Toilet ta shiga ta zuba musu ruwan ɗumi a roba, ta dawo ta ce su je su yi alwalan. Ba musu suka shiga toilet ɗin su biyu. Ta zauna ta yi tagumi tana kaɗa ƙafa, wato har sun cusa wa yaran nan son musulunci ko? To ba za ta saɓu ba. Tana kallon su suka fito suna dube-duben darduma. Arshad ya ce, "Ina Firemat?" Ta ce, "Ai na gaya muku ba ma yin addu'a sallah kamar yadda kuke yi a nan." A tare suka ce, "To ku ya kuke yin naku?" Durƙusawa ƙasa ta yi ta haɗe hannayenta ta rufe idonta ta shiga kwararo addu'ar coci tsakaninta da Allah. Suka fashe da dariya, ta buɗe ido tana kallon Arshad ta ce, "Menene ya baku dariya? Hakan ya zama muku baƙo ne? To ku yaya musuluncin ya koyar da ku ku bauta?" Ashraf ya ce, "Anyway, yanzu dai ina za mu samu masallaci a nan kusa?" Sake baki kawai ta yi tana kallon su, can ta miƙe ta haɗe rai sosai ta ce, "Yanda kuke naku addu'ar ne kalan wani kalar daban ne. Ku wuce ku zauna, babu inda za ku fita. Ga cartoon nan na saka muku, kawai ku zauna ku kalla." Arshad ya ce, Ni fa ba na son na dama na faɗa ni ba na son nan. Don haka zan kira Daddy na gaya mai ya zo ya ɗauke mu, ba za mu zauna a wannan gidan ba. Yana magana ne kamar zai yi kuka. Ashraf ya rungume hannayensa ya juya baya ya ce, "Ya Allah." Rakel ta ƙarasa da sauri ta rungumo Ashar jin furucinsa ta ce, "No, kar ka ce haka. Za ka so nan wajen sosai da sosai saboda ina son ku sosai. Bari na raka ku zuwa masallacin." Daga haka ta kama hannunsu ta fita daga ɗakin da su. Comfort na tambayar ta inda za ta, ba ta tanka ba har suka fita daga gidan. Masallacin unguwar ta kai su, suna shiga ta nemi wani dakali nesa da masallacin ta zauna tana jiran su. Kowa ya zo wucewa sai ya kalle ta har aka idar da sallah sai ga su sun fito suka taho gunta. Arshad ya ce, "Au, kina jiran mu a nan kenan." Ya manna mata kiss a goshi ya ce, "I love you, kakanmu." Rungume shi ta ce, "I love you too." Daga haka ta miƙe ta kama hannunsu ta ɗau hanyar gida. Duk aka bi su da kallo. Daren ranar da Mr. David ya dawo, shi ma ba ƙaramin farin cikin ganin jikokin nasa sun zo hutu gidansa ya yi ba. Yaran suka ji daɗin ganinsa sosai su ma. A kwanakin yaran 2 a gidan, David har mamakin matar tasa ya dinga yi, saboda gani ya yi yaran gaba ɗaya sun fara canja ta. Duk abin da suke so shi take musu ko da kuwa na addinin Musulunci ne, ji take kamar ta mayar da su cikinta don su. Ba ta sake gigin ƙoƙarin hana su yin sallah ba. Church kuma tun da ta kai su suka dinga rusa mata kuka su gida za su koma, ba ta sake kai su ba. Sarƙar cocin da ta sa musu suka nuna ba sa so, ba ta sake sa musu ba ita ma. In dai Mr. David